من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 2 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 7 ga watan 11 miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri, mun ɗauko magana akan Ghazwatul Hudaybiya, yaƙin da aka yi, sulhun da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kafiran garin Makka kan Annabi ya zo umara, su kuma suka ce manzo Allah ba zai shiga umara ba. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk hanyar da za su bi domin su ga sun cin masa, manzo Allah ya kauce wannan hanyar saboda gudun kada a yi yaƙi. Lokacin da za a fito ma manzo Allah ya ce kada kowa ya ɗauko makami, dan ba yaƙi za mu je yi ba, za mu je ne mu yi umara. Idan muka yi umara mu dawo gida shikenan. Duk abin da za a ɗauka bai wuce ɗan wuƙa da idan matafi yana tafiya ya ga wani abu mai cutarwa zai ɗan yi amfani da ita ba, ko ɗan sanda domin kare kansa da dabbobin daji ba. Amma duk wani makami da sunan yaƙi Annabi ya ce kar a ɗauka, don umara za mu je yi. To mun tattauna akan a yadda suka yi ƙoƙari su ga sun tare manzon Allah akan hanya ƙarƙashin jagorancin wasu kwamandojin sojoji wadda yake shugabanta shine Khalid bin Walid. A lokacin yana arne kafin ya musulunta. To Khalid ya zo ya tare kan hanya manzon Allah, sai suka canza hanya suka bi ta cikin wani kwazazzabo, wasu cikin duwatsu, suka bullo ta ramin da ake ce masa kwarin Hudaybiya. To shi Khalid yana dakon Annabi sallallahu alaihi wasallam kar ya wuce ta nan, manzo Allah sai ya kewaya kawai sai samu labarin sa annabi sun kewaye shi. To za mu ji inda yanzu malam zai magana akan Budail ya tawassat bayna Rasulullah wa Quraish. To shi Khalid bin Walid, Khalid ya tara hanya, manzo Allah kuma ya riga ya kewaye Khalid din ma gaba ɗaya har ya zo mashigan garin Makka, amma ta inda ake ce masa Hudaybiya. Yanzu kaga abin da ake aka sa Khalid ya yi akan hanya na manzo Allah kar ya wuce, to annabin ya riga ya wuce. Da haka har manzo Allah ya zo bakin gari, kamar ka ce mutum ne zai shigo garin nan ya zo Jimtilo, kaga ya riga ya ƙetare ya zo gari ko ya bar su Auno, kai kuma an sa sun yi road block misali a Auno, to kawai suka ji an ce wanda za su tare din gashi har ya zo Jimtilo, kaga ya riga ya zo bakin gari. Sai zama abin da ya kamata yanzu a yi shine ba a tsaya ana ƙoƙarin tare shi a tare shi ba, dan ya riga ya zo bakin gari. Inda da ne bai zo bakin gari sai a ce to yanzu a tare. To inda aka sa road block aka tare din, annabi ya riga ya kiyo har ma ya zo bakin gari. To sai aka samu wata mai suna Budail. Wannan Budail din ya zama mutum ne wadda yana kai kawo tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kafiran Qurayshawa na garin Makka cewa kada a yi yamutsi, kada a tada yaƙi, kada a yi zubar da jini. Wannan Budail din ya yi kai kawo tsakanin manzon Allah da su Qurayshawa. Mala ya ce walam matma anna Rasulullahi ja'a Budail. Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu gashi nan ya zo bakin gabar shiga garin Makka da shi da sahabbansa yaya da zango. Da haka wannan mutumin suna Budail bin Warqa al-Khuzai sai zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam fi nafarin min Khuza'a, ya taho ne cikin tawagar wasu mutane ƴan kabilar Khuza'a. Ba shi kadai ya taho ba, amma ya riga ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallam a dokar musulunci ba a yaƙe, ba a yaƙar rasul. Ar-rasul shi dan aike. Dukkan mutumin da ya zama muna yaƙi ni da kai, to sai muka ɗauki wannan zai kawo, zai ɗauki saƙo daga wajena ya kai maka, ya ɗauko saƙo daga bakinka ya kawo min, a dokar yaƙi ba a kashe shi. Ko da a ci yaƙin ya rincaɓe a lokacin ana cikin gwabzawa, to sai wani ya nuna cewa shi yanzu ɗan aiki ne, zai je samu kwamandan ku da yake filin, yake bayan filin daga, Zai masa magana, to ba wanda zai taɓa shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce dan aike ba a kashe shi sai idan an ga ya ɗauki makami yana yaƙi kuma zai kai saƙo. To yanzu ana kaga ba wai saƙo kawai kika shi ma ya shiga yaƙin, a nan ana iya ƙasa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya da zango, sai shi wannan mutumin Budail bin Warqa ya zo da tawagar wasu mutane 'yan ƙabilar Khuza'a. Wa kana Khuza'a aibata nushi li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Khuza'a, ƙabilar Khuza'a dama wata ƙabila ce wadda tsakaninsu da manzon Allah akwai yarjejeniya na riƙon sirru. Kowane mutum akwai mutanen da ya yarda da su ya gaya musu asirinsa. Bari mu baku misali. A cikin mutane akwai wanda mutumin da ka yarda shi gaya mishi asirinka, dan ka sai idan ka faɗa ba za ka ji shi a wani waje ba, sannan kuma zai iya baka shawara da ta dace. To a wancan lokacin akwai ƙabila sukutum, akan samu wannan ƙabila ya zama ta san sirrinku, kuna sirru ita tana sirru da ku, suna taimaka muku da bayanan sirru, kuna taimaka da bayanan sirru, tsakaninku babu yaƙi. To su ku za a tsakaninta da manzo Allah akwai wannan alaƙar na akwai sirru tsakaninmu da ku, akwai taimakekeniya, babu yaƙi. Min ahli Tuhama, wanda ita kabila Khuza'a tana cikin babbar kabila ta Tuhama. Faqala, sai ce, inni taraktu Ka'ab ibn Lu'ay. Sai shi wannan dan aikin Buraid din ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, na bar Ka'ab ibn Lu'ay nazalu a adadi miyahi Hudaybiya ma humul ud al-mutafil. Yace na bar Ka'ab ibn Lu'ay, inji shi wannan dan aikin Budayl din yake cewa na bar Ka'ab ibn Lu'ay ya yada zango a bakin gabar ruwan Hudaybiya, mahum al'udul mutafil, tare da shi akwai raƙumai akwai dawakai, wa hum muqatiluka wa saduka anil bayt. Sai ce ya Rasulullah, abin da shi wannan Ka'ab ibn Lu'ay ya fito yi shine ya fito ne domin ya yaƙe ka, bayan ya yaƙe ka kuma zai hana ka zuwa jikin ɗakin Allah domin kai umra. Kaga alaƙar da ke tsakanin shi da manzo Allah ta yi aiki. Dama shi tsakanin shi da manzo Allah akwai taimakekeniya na ba da bayanin sirru. An gane? Akwai bayanin sirru zai dinga ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan sai ya ce ya manzo Allah, na ga wannan Ka'ab bin Lu'ay da shi da tawagar sa mayaka sun taru a bakin gaɓar ruwan Hudaybiya. Abin da suka zo yi shine ya manzo Allah za su yaƙe ka. Bayan sun yaƙe kuma ba za su baka dama kai umra ba. Manzo Allah yana Hudaybiyan, shi kuma sai zo bakin kogin Hudaybiyan, dan kwari ne hakan nan, ya da zangonsa. Kenan idan manzo Allah zai ƙetara ya wuce, dole annabi sai ya zo ya wuce ta wannan kwarin, wannan rami da ruwan yake, sannan zai shiga garin Makka. To shi kuma wannan Ka'ab bin Lu'ay ya zo ya da zango a wajen. Abin da ya kawo shi ne manzon Allah ba zai je umra ba, annabi ba zai je cikin Makka ba, kuma sai ya yaƙi manzon Allah. Kaga tunda an yi sulhu tsakanin manzon Allah, an yarjejeniyan babu yaƙi na shekara 3 tsakanin annabi da Qurayshawa, to shi sai ya zo ya wakilci Qurayshawa zai yaƙi annabi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna lam na ji liqitali ahadin. Manzo Allah ya ce ba mu zo garin nan domin mu yaƙi da kowa ba, ba mu zo mu faɗa da kowa ba, ba mu zo mu yaƙi kowa ba, walakinna ji'na mu'tamirin. Sai dai mu abin da ya kama garin nan, mun zo ne mu umra kawai. Shi da ya fito da mayakansa da sojoji da makamai zai yaƙe mu. Annabi ya ce ai mu ba abin da ya kama kenan ba ai. In yaƙin za a yi, ai ya san ba a nan za a zo a yi yaƙin ba ai. An yi a Uhud ai, an yi a Badar ai, an yi a ina, an yi a Muraisi, an yi a kaza, ya san ba yaƙi ne kama nan ba. Da haka mu ba yaƙi muka zo yi ba, mun zo ne mu yi umara a ɗakin Allah yadda kowane mutum tun a jahiliya yana da daman ya zo yi umara ya koma garinsu. Umarar da ma ake yin ta ma ba ta da tsari. Mutum zai zo da kayansa a jikinsa, mace za ta zo da kayanta a jikinta, sai a ce mata sai dai ta sai sabon kaya a wurin Qurayshawan garin Makka. Idan ba ta da kuɗin sabon kaya, sai a ce to akwai kayan haya, sai dai ta karɓi kayan su haya. In ta karɓi kayan haya, kaga sun samu kuɗin shigowa, revenue ya zo musu. Idan ba ta da kuɗin siyan kaya, ba ta da kuɗin da za ta ɗauki haya, to sai dai ta yi ɗawafi tsirara.
Da aka yi ta buɗe, sai ta cire kayanta gaba ta ajiye a gefe, ta dinga dawafin ɗakin Allah tsirara. Sai ta sa hannun ta rufe iya al'aurarta, ta ce yau kam dukkan shi ma zai bayyana ko wani sashi zai bayyana, amma fa abin da ya bayyana fa mutum ya gane ba an ba shi dama ya taɓa ba ne, ba an ba shi dama, ban halattar da mutum ya ce zai yi wani abu da shi ba, na aiki ibada ake yi. Da haka sai ga mata suna dawafi tsirara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hana, ya ce a'a, bai kamata ɗakin Allah ke kewaya shi tsirara ba. Sun yi haka ne kawai saboda su samu kuɗin shigowa a hannunsu. Yasa manzo Allah ya ce mun zo ne mu umara fa, ba yaƙi muka zo yi ba. Da haka yadda kowane arne ma ake ba shi dama ya zo ya yi dawafin sa a nan ɗakin Allah, ya yi umararsa irin ta jahiliya a nan, kowa yana da wannan damar, ai ba wanda ake hana shi. To manzo Allah ya ce me yasa mu za a hana mu? Ina Allah sa kuna fahimta. Kowane mutum yana zuwa daga kowane sassa, yana zuwa umararsa, ya yi aikin hajjin sa irin ma nasu na ban kaura din. Annabi ya ce mu me yasa mu za a hana mu? Ba yaƙi muka zo, kowa yana dama ya zo umara, mu ma mun zo ne mu umara. Wa inna quraishan qad nahatkum al-harbu wa adarrat bihim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lalle quraishawa kuma gaskiya sun kai makura wajen yaƙar mu. Sannan kuma qad anhatkum, akwai riwayar qad nan in kuka da naku ya zo da nahatkum al-harbu ba, haka ne ba? Nahatkum al-harbu da nunun ba. Akwai ba da ke cikin siratin da bayan Ibn Hisham ta zo da qad anhatkum al-harbu wa adarrat bihim. Lalle qurayshawa sun kai makura wajen yaƙar mu, kuma sannan yaƙin sun ga irin cutarwar da ya musu. Qurayshawa sun kai makura wajen yaƙi da mu, kuma sannan sun ga irin cutarwar da yaƙi yake musu. Abinda manzo Allah yake ƙoƙarin faɗa shine a Badar kadai an kashe manya-manyan Qurayshawa, gabza gabzan jaruman su, mutum ɗai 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 har mutum 70. Ba sun yi yaƙin, ba su yi nasara ba. Da haka to mene kuma a yanzu za su tunanin wani yaƙi zai tsorata mu? Ba ma Qurayshawan ba, sai wasu Ka'ab Lu'ay, wasu ƴan ciku ba mu. Manzo Allah ya ce mu ba yaƙi ne kama, inda yaƙin za mu sun san ba tsoron su za mu ji ba. Fa in sha'u madattuhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sun so za mu iya sa lokaci mu da su a yi yaƙin, sun san ba tsoro za mu ci ba, ba tsoro za mu ji ba, in har sun so yaƙin za a yi. Annabi ya ce mu yanzu ba mu fito da mu yaƙi ba ne, mun fito ne mu umara, ba ma kaga ma ba makami ai. Amma idan su Ka'ab Lu'ay din sun karɓi faɗan a hannun Qurayshawa suka ce yaƙin suke so, annabi ya ce babu matsala, a sa lokaci mana, a sa lokaci. Idan aka sa lokaci, manzo Allah ya ce a sa waje inda za a haɗu, mu kuma mun yi alƙawari a lokacin da ranan za ta same mu a wajen su zo a yi yaƙin, yaƙin suke ji da shi. Kaga wannan yake tabbatar musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba rago ba ne. Ali bin Abi Talib ya ce, kamar da hadisi ya tabbata cikin Musnad al-Sahihain na Hakim, ya ce idan yaƙi yayi yaƙi, ƙura ta yi ƙura, tirniki ta tirniki, ya ce duk wani sahabi bayan manzo Allah yake kuma ya samu garkuwa. Wallahi ya ce kowane gwarzo, kowane sahabi, kawai inda ake ji da Ali da gwarzantaka, ya ce idan yaƙi yayi yaƙi, yaƙi ya rincaɓe, ya ce kowa sai dai kuma bayan manzon Allah ya fake, annabi ne a gaba. Yace wani abu da nake gani a wajen manzon Allah a duk yaƙi yaƙi da muka yi a jahiliya da cikin musulunci, ban taɓa ganin irin yadda manzon Allah yake ba. Yace inda yafi zama danja, inda yafi ko ina zama mafi hatsari, nan manzon Allah yake kutsawa kai tsaye, annabi ko juya baya baya yi, sallallahu alaihi. To irin wannan mutumin za a zo masa barazanan wasu arna sun tare za su yaƙe shi, mutumin da bai tsoron komai. Wa yakhlu baini wa bainan nas, ya ce sannan kuma a ƙyale mu, mu abin da muke so shine su bar mu kawai, su bar mu da mutane. Wa in sha'u, idan suna so su a bar mu mu da su kawai, kar kowa ma ya ce zai shiga. In kuma sun ga ba za su iya ba, to su kira wadda suke wakilta su zo su ma mu buga mana, ai mun yi a Badar, mun yi a Hudu, mun yi a ina, ai sun ga ba su ce ba su daɗin shi ba ai. Wa in sha'u, idan kuma sun so, an yadkhulu fi ma da kala fihi nasu fa'alu, in sun so su shiga wa Qurayshawa ne, to ai ba sai sun irin wannan dabarar ba, sai su haɗu da su da Qurayshawan. Manzo Allah ya ce suna da wannan damar su zo su haɗu gaba ɗayan su, mu kuma za mu fito mu haɗa da su da Qurayshawan duk mu yaƙe su. Wa illa faqad jammu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuma ba haka ba, to sun hutar da kansu. In ba za su yaƙin ba, ba yaƙin su za su yaƙin a sa lokaci, in ba za su yi yaƙin ba, ba za su sa lokaci a sa waje a yaƙin ba, to su hutar da kansu, Su koma gida, ba yaƙi muka zo ba, su bar mu mu je mu umaran mu, mu koma garin mu. Wa inhum abaw ila alqital, mazala ya ce idan suka ƙi, suka ce a su sai sun yaƙe mu, fa wallazi nafsi biyadihi. Kaji namiji ai. Annabi ce na rantse da wadda rayuwata take hannunsa shi kadai. Yace fa wallazi nafsi biyadihi, ni annabi sallallahu alaihi wasallam na rantse da ubangijin da rayuwata take hannunsa, la uqatilannahum. Manzala ce wallahi sai na yaƙe su ala amri haza, akan wannan fitowar da ne zan yi umara. In suka ce ba za su bani na je ni umara ba, annabi ce wallahi a ba makami, ba shirin fada, ba kayan yaƙi, ba sojoji, annabi ce wallahi sai na yaƙe su ko da ni kaɗai ne. Hatta tanfari da safilati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi kaga wannan fallan wuyar tawa, ko da za a wayi gari ya zama ni kaɗai na rage, duk wannan mutum 1,500 ɗin an kashe su gaba ɗaya, annabi ce ko ni kaɗai na rage wallahi ba zan koma da baya ba sai na yaƙe su. Kai idan wannan tawagar tawa da suka rako ni umara mutum 1,500 za su koma da baya su ce ba za su yaƙi ba, annabi ce ni kaɗai sai na yaƙe su, sai dai lokacin da ya zama babu wuya na a jikina to na riga na mutu ne zan haƙura, amma ko ni kaɗai sai na yaƙe su. Aw la yanfuzanna Allahu amrahu, ko kuma Allah ya tabbata da al'amarinsa na mu je mu umarar. Da haka yanzu ya rage musu, kaje ka gaya musu wannan saƙon. Qala Budail, dan sako ya ji maganganu masu zafi daga manzon Allah. Kaga yanzu shi tsammanin sa idan zai ga annabi, saboda yana tausaya manzon Allah kar a ce za a yi yaƙi, annabi ba su da yawa kaza kaza, an fito ba da yaƙi ba, yana tsammanin annabi zai ce za a koma gida. Da yazo yana maganganu sai ya ce sa'uballighuhum ma taqulu, yace ya manzon Allah to shikenan, zan ɗauki, naji saƙon ka gaba ɗaya, kuma zan ɗauka in je in isar musu abin da ka faɗa, zan je in gaya musu. Fantalaka hatta ata quraishan, ya tashi ya tattakiya sai da ya samu quraishawa. Kaga yanzu bai ma je wajen Kabil din ba, bai je wajen shi wancan ba, sai tafi wajen asalin wadda su wayannan aikin suke yi. Sai ya ce inni qajitukum min indi ahadar rajul, sai ya ce quraishawa ku ji, na zo muku fa daga wajen wannan mutumin, yana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa samitu yaqulu qawlan, yace wallahi na je na faɗin wasu maganganu, fa in shitum aradtuhu alaikum, in kun so kun yadda in karanto muku abin da naji ya faɗa. A yanzu waye zai daga masa yana maganganun? Ai kai ma ba za ka garaje ba, ai kana faɗa suka shekaye su ce ka zo ne kawai tada musu hankali. Ai san manzo Allah ya ba kan wallasa bane. Sai ya ce amma gaskiya fa sai kun yadda ne zan muku bayani, in kun yadda ne zan gaya muku. Kai ma yana faruwa ai, idan mutum ya ɗauko abin da zai tada maka hankali sai ya ce wallahi wani akwai dan magana a bakina, amma sai dai ban san ko zaka bani dama in gaya maka ba, in ka bani dama sai in gaya maka. In ce to bismillah gaya min mana, in fa abu ba daɗin ji fa, ce ba matsala gaya mun. Kaga zanen sai ka buɗe bakinka sai ka masa bayani. Idan ya ce a'a tashin haka ne, ce wallahi tashin, ce to riƙe abinka bana so, bashi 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 bana so. Allah ya sa mun gani. Fa qala sufaha'uhum, wawayen cikin larabawan sai suka ce la hajata lana an tuhaddithana anhu bi shay, suka ce mu in dai daga wajen annabi ne ba ma buƙatan jin komai daga wajensa, kawai ka riƙe abinka, ba ma so, ba ma so, in dai magana su ce ba ma san ji. Wa qala zawir ra'ayi minhum, amma masu hankali a cikin sai suka ce a'a, duk lokacin da baka ji saƙon mutum ba, ba lalle ka yi hukunci da dace a kansa ba. Haka ne? Shi yasa bature yake cewa don't judge a book by its cover. Haka ne? Kada ka hukunta littafi da bayansa. Zai ga a baya an rubuta sunan Rahiqul Maktum, amma sai ka buɗe shi ga Minhaj ne ashe. Ashe wajen haɗi ne aka yi kuskure. Zai yi ka ga mutum haka kamar sakalan ɗan Chaburos, ya sa facing cap, an gane ai, ya ɗan sa shirt ɗinsa hannunsa iya nan irin abin gayu, ya ɗan sa wandonsa nan ya ɗan faffashe, sai ka masa kallon gayi crazy ba, sai ka kallon gayi. Sai an kuskure ana sallah, limami ya ɗauko tsakiyar Qur'ani, wani Isra'i Isra'i, wani Yusuf Yusuf, wani Ra'ad Ra'ad hakan nan. Yana so ya ruku, sai ka ji wannan gayan ya mai hub ɗaya Allah, ko kuma dai Allah ta warware, wanda zai jawo sai jawo wannan mai crazy din. Kana tsammanin zai kuma ya ɗauko qul wallahu, Sai ka ji ya ɗora daga inda limami ya tsaya, ka ji karatu tiriyan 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 tiriyan, sai ya yi sallama ga ana ta kallon shi. Ashe fa ga 60 ga iskanci ne. Eh mana, sa kar ka kalli mutum haka kamar hukunci. Wani kuma sai ya gan shi masha Allah. Eh fa Allah. Duk wasu rukunai da sunai da mustabai ya cika. Allah na gaya maka, abubuwa ba zai a hankali. Bari ba ku misali. In dai za a ganka ustazu da gemunka, kana zaune a ƙofar gida dan Qur'anin kana tilawa, daga jini ya bige yarinya za a kira? Kawai an ɗauka duk ustazu mai mene da ruqiya ne. Ka gani? Ka ga an yi jojin mutane wrongly. Eh fa wanda ga ce wasa ganin wata yarinya ta faɗi, me ji faɗi ta? Ce to sai ina aguci. La ilaha illallah. Da haka masu hankali sai suka ce a'a, hati ma same tahu. Suka ce wa Duraid, ka karanto mana abin da ka ji ya faɗa, gaya mana. Ai sai ka ji maganar mutum sannan za ka san me za ka yi hukunci a kan shi. Ƙala sai ce samituhu ya ƙulu kaza wa kaza. Ya ce na ji yana faɗin ga abubuwan da muka karanta yanzu, na ji mazala ya faɗe su. Fa ba'athat quraishan Mikraz bin Hafsin. Qurayshawa suka ce to shikenan mun gode. Sai suka tada mutum a cikin su mai suna Mikraz bin Hafsin. Sun san manzala yana da amana, annabi ba zai taɓa yakan ɗan aiki ba. Suka ce tashi je ka samu annabi sallallahu alaihi wasallam ka ji abin da zai faɗa maka. Falamma ra'ahu rasulullahi qala, annabi na hango shi daga nesa ya taho. Annabi sai ya ce hadha rajulun ghadir. Yace sabon ga wannan mutumin, kun gan shi? Kun gan shi? Manzo Allah ya ce mutum ne maha'inci. Maha'inci ne. Da wanne yasa malamai suka ce ya halatta ghibatu fasiki, ai gibar fasiki in dai ana ganin zai yi barna. Eh, kuna zaune kaga an yamma da kare. Allah, kaga wani mutum gashi nan fasiki fasiki yayi kwana da yarinya. Sai wani ya ce ah, ikon Allah ya zo ma ziyara. Sai ce ne ya fi ran gwamnati ce fa, ka san ta? Ya ce wallahi ran gwamnati ce. Ce kai na ga ta gaishe ka ba? Ce kwai ta gaishe ni. Ce wannan fa na ga sun yi kwana. Ya ce wallahi kaga wannan boss ne. Allah boss ne. Allah na gaya maka boss ne. In dai a gan shi da mace kawai egol ne. Kaga za ka gaya masa ba? Ce to kira yayanta da wuri. Sai kira yayanta, zo yanzu yanzu, zo waje kaza waje kaza waje kaza. Na ga wance da wani kuma an ce min wannan mutum ba mutumin ƙwarai ba ne. Yanzu a nan abin da kai ya halatta. So da ka tare barna ne kar ta faru, Allah lada zai baka. Amma idan ka za je kai shiru ka ce to kenan da tunda ba kanwata bace, ina ruwana, ina ruwanka da gudunmuwarka aka yi zina, baka yi ba Allah zai baka zunubin ka yi zina. Da haka sai yake cewa hadha rajulun ghadir. Falamma ja'a wa takallama qala lahu mithla ma qala li Budayl wa ashabuhu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu manzo Allah ya ce Qurayshawa suka aiko ni. Wai me ke tafa da kai? Sai ya gaya masa magana irin wanda ya gaya Budail. Dalla dalla yadda ya tsara wannan maganganu ga Budail, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta mar shi ma. Faraja ila Quraish wa akbarahu. Sai kuma ya ji samu Qurayshawa ya ce to fa magana fa ta tabbata. Budail bai ƙari ba bai rage ba. Yanda kuka ji Budail ya faɗa wallahi haka manzala ne ma ya faɗa. Kaga wannan sun fi yadda da shi ai. Shi wancan ba yaƙin shi suka yi ba ya je zo ya gaya musu ba, to ga wanda suka aika ma. Ƙarshe kenan ai. Rusul Quraish malai sai ya ce to ƴan aikin Qurayshawa. Thumma qala rajulun min Kinana ismuhu Al-Hulais bin Alqama. Wani mutum cikin kabilar Kinana sunan shi Al-Hulais bin Alqama sai ya ce da Uni ati ya ce kai ku ƙyale ni jin same shi. Ku ƙyale ni bari jin same shi. Faqalu iti, suka ce yawwa je ka same shi. Falamma ashrafa ala nabi wa ashabu qala rasulullah. Lokacin da kawai ya bullo wa manzon Allah da shi da sahabbai yana bullowa annabi sai ya ce haza fulan, manzon Allah ya ce wannan fa wane ne? Wa huwa min qaumin yazlimu a yu'azzimuna al-budun.
Manzo Allah ya ce wannan yana daga cikin wata kabila Kinana, mutanensa kuma suna matuƙar girmama raƙumi. Fa basuha, ku tura mai raƙumai. Mutum ne wanda suna bala'in sa raƙumi, suna bala'in sa raƙumai, ku tura mai raƙumai. Fa basuha lahu, sai suka tura masa raƙumai. Wastaqbalahu alqawmu yalabbun, kawai sai sahabban nan suka bi bayan raƙuman nan suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Falamma ra'a zalika, yana ganin raƙumai sai suka bashi sha'awa. Kala sai ce subhanallah, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ya ga abin da yake so. Ma yanbaghi li haula an yasuddu anil bait, ya ce wayannan mutanen da suka zo ina raƙuman bai kamata a hana su zuwa ɗakin Allah su yi umara ba. Shi kawai Allah ya suna sa raƙumai ne shi. Ai an na masa hadaya ne ai. Wannan fidiya abin da za a hadaya ne na aiki na umara. Ga hadaya gaba ɗaya sun taho da shi. Da haka ya za a hana mutane da suka da hadaya irin wannan raƙumai ɗaruruwa a ce an hana su zuwa ɗakin Allah su yi umara? Ai ba musu adalci ba yi. Kowane arne yana tura hadayarsa ya zo ya yi sai su mai guda ɗaya ma ya zo ya ballanta na masu ɗaruruwa. Ai bai inda za a adalci aka ta a bar su yi. Yace kai suna wannan mutanen sun zo da shiri. Da haka da yake cewa faraja ila ashabi, atake kawai ya juya ya kuma wajen mutanensa Qurayshawa, fa qala sai ya ce ra'aytul badr, ra'aytul budun, ya ce na ga raƙumai qad qullidat, an musu alamar hadaya, wa ushirat, an yanka kunnuwansu alaman cewa na aikin Allah ne, na aikin addini, aikin umara ne. Wa ma ara an yasuddu, ya ce gaskiya ni ina ga bai kamata a hana su yin umara a ɗakin Allah ba. Wa jara baina wa baina Quraysh kalamun ahfazuhu. Malaki cewa Rawin yake cewa an tattauna tsakanin shi da Qurayshawa, kawai sai ya zama shi ya kuma na ba manzon Allah kariya. Aka dinga kai ruwa ana kai mari, ana kai ruwa ana kai goro, ana tattaunawa. Rawun ya ce gaba ɗaya abin da suka yi na haddace shi. An ja an murza gashin baki sosai. Suka ce ba zai shiga ba, ya ce sai ya shiga. Yanzu wani da yake aikin har yanzu ba gashi na umara ba, eh daga ina ya zo? Aka daga waje kaza. Da me ya zo? Umi guda ɗaya. Me ya zo yi umara? Ba kun bar shi ba, eh to shi Mahmud me laifin sa? Ha, wani ma yana ciki, ga su wani ma yana tunna musu, yana cika musu hujjoji da manzo Allah yana da yanci na abar shi ma ya umara. Qala Urwa ibn Mas'ud Thaqafi, Urwa yake cewa inna hadha qad urida alaikum khudata rushdin faqbaluha. Yace lalle wannan mutumin ya bujiro muku da wani tsari na shirya, gaskiya ku karɓa. Dishi Urwa ya ce wannan mutumin da ya je samu manzon Allah ya zo muku ya ce ku bar shi umara, a tsakanin da Allah fa ya zo muku da wani tsarin da ya kamata, tsari na shirya, ku karɓa, ku bar manzon Allah ya shigo umararsa ya fice tafiyarsa tunda kowa ma yana shigowa yayi. Wa da'uni ati, ya ce amma sai dai tunda kun ki ku bar ni in je in samu annabi. Fatahu, sai zo same shi, fa ja'ala yukallimuhu, yake cewa manzon Allah magana, yake cewa manzon Allah magana. Fa qala lahu annabi nahwan min qawli li Budayl, annabi sai ya ƙara maimaita masa irin abin da ya ga Budayl ɗazu, cewa mu fa abin da ya kama shi ne umara, ba yaƙi muka zo yi ba, ba faɗa muka zo yi ba, amma sai dai idan har ku yaƙin suke so a yi, ai abu ne mai sauƙi, a sa lokaci mana, a sa waje mana, Allah kai mu lokacin. Idan sun yadda Allah kai mu aje ai, in ba su yadda ba, in yanzu ma suke so a yi yaƙin, annabi ce abu ne mai sauƙi, ba mu zo da shiri ba, amma za mu yi ko da ni kaɗai, annabi ce sai na yaƙe su. Faqala Urwa inda dhalik, Urwa sai yake cewa, ya ce ai Muhammad, ya ce ya Muhammad, sunan manzo da yake shi arni ne, ya ce ya Muhammad, ara'aita law ista'salta qaumak, ya ce yanzu dan Allah ya Muhammad, in yanzu a ce ka zo ka yi yaƙin nan gaba ɗaya mutanen ka kabila ka Qurayshawan nan gaba ɗaya ka kashe su duka babu ko ɗaya, hal samita ahadan min al-arab ijtaha ahlahu qabluka, ka taɓa jin wani a cikin Larabawa ya taɓa kashe mutanensa gaba ɗaya? Ka taɓa jin labarin wani da irin wannan aikin? A ce mutum guda ɗaya ya zo ya kashe mutanensa gaba ɗaya, ka taɓa ji? Kai ka taɓa ji? A ce ga wani barbare ya zo ya kashe barbare bari duka? Ya taɓa yiwa? A ce wani babba Fulatin ya kashe Fulani duka, ka taɓa ji? A ce mutum ya taso cikin ƙabila cikin mutanensa kuma a waye gari gaba ɗaya ƙabilar tasar mutane shi gaba ɗaya ya kashe su, ka taɓa ji? Ai ba taɓa yi ba, ai ba taɓa yi ba. Da haka sai yake cewa yana sai ba manzo Allah shawara, bai kamata wajuhan Yace ya manzo Allah, ni kuma ina ga inda ɗayar za a duba, ina ganin da akwai mafuskanta a kanta. Wai ni ara aubashan minan nasi an yafiru wai da uka, za su iya su gudu su barka. Wai yana so ya ce ya Muhammad, in yanzu kace zaka yaƙi Larabawa nan, zaka kashe su gaba ɗaya, kabilar ka ce kai abun kunya. Idan kuma kace a'a yaƙin zaka yi, to fa kana tare da wasu mutane ne, wai sahabbansa ne zo da su. Bata qala hu Abubakar Siddiq. Kaga yana so ya ce ai su Abubakar ne wawayen ba, kuma annan mutanen garin Makka da zai yaƙa danginsa ne ba, to ai Abubakar dan Makka ne. Haka ne? In ana magana idan manzo Allah ya yaƙi yan Makka, ya yaƙi mutanensa, wanda Abubakar manzo Allah ya zo da su Abubakar ai yan Makka ne. Abubakar sai ya ce amsis bazral lati, ya ce kai kazami, je ka shafi al'auran gunkiya lata. In Balarabe ya gaya maka haka ya kai makura wancan lokacin wajen aibata ka. Asali ta lata mace ce. An gane? Lata ba? Mace ce. Tana cikin ɗan ɗakinta da aka mata, sai aka yi ɗan gunki a waje. Idan ka zo ka yi roƙo, ka yi roƙo, ka yi roƙo, ‘'yan kaliki jin bakin ɗakin lata ɗin sai su ce to lata tana buƙatan ka ɗan gabatar da abin sadaka. Sai ka ɗauko kuɗi mai yawa sai ka bayar. In ka bayar sai a buɗe ƙofar lata sai a sa mata. Shikenan, kwantar da hankalinka, buƙatar ka ta biya. Shi wawa bai san mace bace a ciki, sai ce gunki yayi magana, buƙatar ka ta biya, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa hadiyarka. Idan dare yayi, dare ya raba, lokacin da kafa gaba ɗaya ta ɗauke, sai a buɗe ƙofa sai a shiga, a ga lata mai ta tara. A lokacin za su bata abinci ta ci, ɗan nama da aka kawo, ɗan girkin da aka kawo, lata ta ja girki ta ƙyat, ta ajiye na cin ranar cin safe, sai a ƙara kulle ta. Kuɗin da ita kuma lata ta tara aka wurga mata na kuɗin addu'a da kuɗin neman biyan buƙata, sai ta zo ta raba musu, ta ɗauki kasanta, su ma ta ba su kasansu. Haka aka dinga wannan damfarar da lata. Mace a ciki, Allah ya sa mun gane. Shi yasa ai lokacin da manzo Allah ya ce a je a ƙona wajen, ana sa wa ɗakin lata wuta, sai ga mace ta fito tsirara a guje tsindir. Sabon manzo Allah ya ce sai na kashe ki. Mu za mu gudu mu bar manzon Allah? In ji Abubakar ya ce kana nufin mu kake tsammanin za mu gudu mu bar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai? Qala man za? Sai shi wannan Urwa ya ce waye ne wanda yake magana? Qala Abubakarin. Ya ce wanda ka sani din ne, ba kan wallasa ba, ni ne Abubakar. Qala amma wallazi nafsi biyadihi. Qala ajabtka. Yace ba dan tsakaninmu da kai tun lokacin kana garin Makka akwai mutunci ba, kana da daraja a wajena ba, kana da kima a idona ba. Yace wallahi da sai na baka ansa irin wanda irin abin da ga wanda sai na maida maka martani. Ka san me yasa? Abubakar mai kuɗi ne ai. Duk lokacin da kake da kuɗi a cikin mutane, ai kana da mutunci. Ko kai ramani? Yayin sai ta karanto ayoyi da hadisai, ina ta zuba aya, ina ta zuba namban hadisi. Wallahi wani ya haka yana ji. Ko? Ko ba ka ba ne? Wallahi baya ganewa sosai. Amma wallahi misali zan bayar, misali yanzu da a ce Dangote zai shigo nan, abin na faɗa yanzu zan yi maganar minti 2 ba wanda ya riƙe, amma zai tsaya zai maganar minti 20, in ka ce wani ya maimaita inda ya numfashi ma sai ya numfashi. Allah kai dan adam inna wala bil khairi, da adam akwai mai can kuɗi. To Abubakar mutum ne mai kuɗi dama, da haka sai sa yake da daraja a idan su, yana da daraja ba wanda ya sai taɓa shi. Kuma ka san duk arni akwai son kuɗi. Waje alai takallam ya yukallimu annabi, wannan mutumin sai yake tuwa manzon Allah magana, yana tuwa manzon Allah makallam, wa kallamahu wa kullama kallamu akhadha bi lihatihi. Duk lokacin da jiwa manzon Allah magana sai kama gemun annabi ya riƙe. Ya Muhammad kaza kaza, ya Muhammad, sai ya riƙe gemun annabi yana magana. Wal Mughira ibn Shuba inda ra'sin nabi, Mughira ibn Shuba yana tsaye akan manzon Allah, wa ma'ahu sayf, a hannunsa akwai takwabi zararre, walil mighfar, ya sa kwalkwalan kai. Fa kullama ahwa Urwa ila lihiyatin nabi, Lokacin da Urwa ya kawo hannu zai kama gemun manzo Allah, daraba ya bin Ali Saif, sai ya sa hannun wuka marikan sai ya bige hannunsa, dan ya bige shi wajen kaifin ai zai ji mar ciwo, sai ya sa marikan sai ya bige hannunsa. Wa qala, sai ce akhir yadaka alaihi ya ce rasulullah, ci kai arni kazami, ɗauke hannunka daga gemun manzon Allah. Innamal mushrikuna. Urwa sai daga kan sama ya ce manza, ya ce wai kai din waye ne? Qala, sai ya ce Mughira bin Shu'ba, ya ce ni ne Mughira dan Shu'ba. Fa qala, sai ya ce ayi uzar, ayi uzar, ayi uzar. Yace oh kai uzar ko, awalasta as'a an gazaitika? Yace kai ka manta ne dama ina neman ka ma game da wani ha'inci da kai. To mutum yana arne kan ada ai zai abuwa da yawa ai ko. Wa kana Mughira sahiba qauman, Mughira a lokacin da wasu tawagan mutane fil jahiliya, jahiliya, faqatalahum. Mutanen suna neman waje ne, waye zai raka su daga nan zuwa Auno? Aka ce ga Mughira zai musu jagora ya raka su. To bari raka su, bari raka su. Mutanen sun zo da kuɗi, suna da dukiya, za su yi bulaguro ne. Sai aka haɗa su da Mughira, faqatalahum. Mughira gaba ɗayan su ya kashe su, wa akaza amwalihim, ya kwashi dukiyoyinsu gaba ɗaya. Da yawan aikin sun maja fa aslama, sai ta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai musulunta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce ammal islamu fa aqbil. Manzo Allah ya ce musuluncin ka na ka musulunta wannan na karɓa. Wa ammal malu, amma dukiyar da ka ha'inci wasu ka kashe su ka ƙwace, falastu minhu fi shay'un. Manzo Allah ya ce ni ban da dama in yafe maka, haƙƙin su ne dole sai ka miyar musu. Kaga shi wannan arnan yana ganin kaman wani maha'inci ya zo ya shiga jikin manzon Allah ko ya samu mafaka, ya ɗauka manzon Allah ya bashi kariya da ha'incin nasa. Annabi ce a'a, ai wannan haƙƙi haƙƙin mai shi ne, dole sai ka miyar musu, ko ka je ka nemi yafiyar su yafe maka, ko ka nemi yafiyar dangin su su yafe maka, ka biya diya. In ba haka ba jinin nan da dukiyar nan tana nan akan ka, ranar kiyama sai ka biya. Ka ji adalcin musulunci. Wa kana Mughira ibn akhi Urwa, Mughira kuma dan dan Urwa ne. Kaga kenan Mughira kaman ɗa yake a hannun shi Urwa wannan da yake magana da manzon Allah. An gane? Da shi Urwa da shi Mughira, Urwa da baban Mughira, shi uba din kenan, da Urwa da shi uba wa da kani ne. Yan shi wannan Mughira kenan ya zama dan shi Urwa wanda yake magana yake kama gemun manzon Allah. Kaga dan dan uwansa yake ɗa ne a wajensa. Thumma inna Urwata ja'ala yarmaqu ashab Rasulullah wa ta'zimuhum lahu. Urwa sai wani abun mamaki, sai ya kafa ido, ya sa ido, ya ƙura ido wajen ya ga yadda sabon manzon Allah suke mutunta manzon Allah. Sai ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ni da wanda dan kaga shi wannan hannun babban sai yake bigewa ba? Akan waye? Akan Annabi yake bige hannun babbansa. Faraja ila ashabihi, kai sai tashi ya koma wajen Qurayshawa. Faqala, sai ya ce ai qaum, ya ce ya ku mutane na, wallahi laqad wafattu ala almuluki. Yace kun ganin nan naje wajen manya-manyan sarakuna, ala Kaisara naje Kaisar, wa Kisra naje wajen fada Kisra, wa Najashi naje Ethiopia wajen Najashi. Sune manya-manyan sarakunan da a duniya a wancan lokacin ake jin labarin su. Allah, kamar yanzu akwai G7 ba? Ko akwai G7, manya-manyan wadda ake ji da su, ƙasashen da suka fi kowa ƙarfi a duniya, kamar su Rasha, Amurka, su China, France tana ciki ko? France da waye da waye da waye, da Germany, Najeriya da na ya haka to G7 aka ce. To ya Najeriya? Oh, astagfirullah, sai dai Afirka. Kun ga wani projection da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ba? Ta ce nan da shekara 11 sai an wayi gari Najeriya sai ta fi kowace ƙasa talauci a duniya. Ɗan Najeriya za a wayi gari kaso 60 zuwa 70 na 'yan Najeriya za su gagara ciyar da kansu.
Ba a kusa ba? Na'am? Majato? Ba da kwanya ba? Ba da kwanyan ba yanzu na abu yana so ya fi ƙarfin mutane ba? Wallahi in kaga mutum yana tafiya shi kaɗai na surutu, wallahi kada ka matsa. Kaga ka taho shi kaɗai yana tafiya yana zara ido, yana ta surutai. Wallahi ba mahaukaci ba ne, kar ka matsa. Allah, wallahi ka bashi uzuri. Ɗazu muke magana da asuba da wani bawan Allah sai bani tausayi. Yace akwai mutumin da yake da mata da yara, mata da yara. Yace zai fita mutumin ya wuni a wajen sana'arsa, wallahi bai samu naira 100. Kana da mata kana da yara ka fito ka samu 100 ba. Yace kuma haka da kafa zai ƙara komawa, yana anguwan nan yana cikin wajen sana'a shi na cikin gari. Washe gari zai shafa da kafa ya tafi. Ya je ba zai samu 100 ba, ya shafo da kafa ya dawo. Amma goma zai sake daurewa ya ƙara fita, mai yiwa goben Allah ya kawo 100. Ya za a zama mun nan da Allah, talaka ne suka fi yawa ko masu kuɗi? Talakawa. Yanzu a nan wadda ake baka hannu ƙwarya mu muka fi yawa. A nan wadda abin da yake ci a gidansa yana cin abin da zai kashe yunwa don kar ya mutu ne, ba abin da yake ci don kar ya da idan wani na ga wani rubutu a Facebook ya ce da idan uba ya shigo gida cewa yake yara kun ƙoshi kuwa? Kun ƙoshi? Amma yanzu ba kun ci tuwo? Allah na gaya maka, wallahi al'azim, mun yi wani estimate da mata a wajen karatu, ɗan rough lissafi muka yi da mata, na kamar sati 2 ko 3 ne da muka yi ƙiyasi, kaga su suke girki abincin, muka yi ƙiyasi mutum ɗaya da matarsa ɗaya, daga shi sai matarsa, ba maganar kuɗin haya, a yini 1,000 ba ta riƙe su ba. To kai
Malam, kai kaɗai ba baka isa ba.
To ai ka ji ai. Allah Allah wallahi da suka faɗa na ji kaman zan musanta, wallahi da suka min lissafi ko kawai sai na ga abin ya fito fili. Suka ce min da safe abin da yafi komai sauƙi a yanzu kusan kowane gida shi ake, abin da yafi komai sauƙi shine a karya da ɗan wake. Kun yarda? Yanzu fulawa nawa? Fulawa ne a 650. Idan za a karya mata da miji za a ci rabin shakaɗe, ba 330 ya zo ba? Suka ce malam man yanzu babu man 50. Kwalba naira 780 ne. Kamar wasa muna lissafi da mata fa, kawai sai gashi 1,000 a maganar ɗan waken da za a ci da safe magi ƙwaya ɗaya naira 10 ne. Maganar ɗan waken kaɗai ya ci kusan 500 ɗin. Suka ce min to malam a hakan ba a sa gawayi ba. In za a yi girki da gawayi ba sa ruwa ba. A zo a yi maganar abincin da za a ci da rana, aƙalla ka ƙaddara cewa za su yi shinkafa kofi ɗaya. Kofi ɗin na a mata kuɗi a cikin 700 da wani abu, a yi a raba gida huɗu, kaga an tafi kusan ɗari nawa? 200 ba kaɗan. Za a siya waken aƙalla waken 50 a sa. Suka ɗauko min mai da yaji da waye, nan ma suka ce malam a zo da daddare maganan a siya, a bar maganan gari ma, a ce za su yi teba, garin kwaki. Suka ce to sha kaɗan garin kwaki ma 450. Wallahi kamar wasa fa na ga 1,000 ashe ba za ma ta riƙe mutum mai mata ɗaya ba. Wani da kullum haka zai dinga rayuwa fa. Kai maza Allah ya sa mana kowa aljanna. Wallahi alazim. Shi yasa idan mace ta same ta ce min malam mijina ka zance mata ke yana baki tuwo, in ta ce me zan ce wallahi ki kuma ki zauna. Wallahi ka muke da mata yanzu, duk mace ta kawo mun complain, malam mijina wallahi talla a raba auren nan, ce ta yana baki tuwo, eh, ce wallahi ki kuma ki zauna. Me matsalar? Shekara wata waje tana cewa shekara 10 mata dinki ba. Nace amma yana baki tuwo, tace yana baki tuwo. Nace kina sana, ce yana sana. Nace wallahi ki je ki zauna. Zaki kuma gidan babanki gagara ciyar da ke abinci. Ba haka ba ne? Allah ka rufa mana asiri. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Wallahi alazim ko mun dacin ta za mu faɗa. Amma wallahi alazim al'umma tana shan wahala. Talaka ba wallahi yana shan wahala. Kuma wani abu da zaka gane shine talaka ne receiving end. Kun yarda? Shine receiving end. Duk wani abu talaka a ƙarshe wahala kan talaka take ƙara dawowa. Allah kawo talaka sauƙi a duk inda yake, ba ma sai a Najeriya ba. Allah ya kawo sauƙi, shugabannin Allah musu jagora wajen samar da hanyar da talaka zai samu sauƙi.
Allah haɗa su da mashawarta na gari, kuma Allah ba su daman aiwatar da shawara ta garin. Talaka ya samu sauƙi dan hankalinsa ya kwanta. Wala na ga haka ni na ga wani mutumi nan ina tafiya yau kaina ta magana na zara ido. Na dan matsa sai mika mu hannu. Sai ce ɗazu ne ma. Da kai muka yi sallan juma'a jiya last week shekaran jiya na yi magana akan isa ya ba Adam ba? Wannan juma'a ne ba? Ko wancan ne? Shekaran jiya ko? Yana yau kaina yana ta zara ido. Na dan matsa haka na ɗauka mai duka ne. Sai dai kuma ya ƙara yiwa kaina ba dole in yi birki ba. Wani automatic birki da na yi da kafa da handbrake din na haɗa. Wallahi ina jira in na ga ya sako hannu guda biyu wani ribas da zan yi Allah ne kawai sai iya kwata na. Kawai na ga ya kawo min hannu sai na ce bismillah bismillah wallahi na karɓa. Yace malam dan Allah juma'a mai zuwa nasiha da aka fara nan dan Allah malam ta a kisa annabi Adam nan a ci gaba dan Allah. Wallahi muna shauƙin mu ji karasanta. Ka gani ya tsorata na ɗauka koriyo ne ashe mai hankali. Wallahi a yau ce Allah. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka wadata mu, Allah ka azurta mu. Kuma tsadan abu Allah ka ba mu damar siyasa. To shine malam sai yake cewa wa qad arada summa inna Urwa yake cewa wallahi ma ra'aytu malikan, ya ce ban taba ganin wani sarki ba yu'azzimuhu ashabahu sawadda sahabbansa suke girmama sa ma yu'azzimu ashaba Muhammadin Muhammada. Yace irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi ni ban taba gani ba. Naje kai Kisra, naje Kaisar, naje Najashi, ya ce ban taba ganin mutumin da ban taba ganin sarkin da mutanensa suke girmama shi irin yadda sahabbai ke girmama manzon Allah ba. Ai dole mana. Yana ya za ka kwatanta mai mulki da annabin Allah? Wannan yana jan ka zuwa aljanna, wannan mai yawa ma wuta yake jan ka zai kai ka. Wannan girman sa a idan shi lokacin da yake kallon ka, daga ka bar gaban shi ne girman ya faɗi. Haka ne? Yanzu kana gaban sarki zai zama kana haba haba ko kana ɗarɗar, in mai yawa ma ka fita ka zage shi ai. Ko bai faruwa? Yana faruwa, amma manzon Allah ba za ka iya ba. Wani ba wani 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 jagora ne wanda aljanna zai kai ka. Allah ka sa muna cikin wanda manzon Allah zai ceta. Wallahi inna ta in tanakhama luhamatan, ya ce wa arnan nan Qurayshawan, ya ce inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi kaki ya tofar, illa waqa fi kaffi rajul minhum, wallahi a hannun wani sai yake faɗuwa. Haka sahabbai suke, in manzo Allah zai kaki ya tofar ba, wallahi a hannun wani sahabi yake faɗuwa. Yana faɗuwa kawai sahabi zai yi haka ya mulke jikinsa gaba ɗaya. Wani abin mamaki, idan ka shafa abin da ya fito daga jikin manzo Allah, duk abin da yake damun ka kayi free da shi daga ranan, wallahi ka warke. Sannan duk lokacin da kai sa'a jikin annabi ya taba jikinka, inda jikin manzo Allah ya taba jikinka nan wutar jahannama kwalilanta. Allah, jahannama ba za ta ci inda abin jikin manzo Allah ya taba a jikinka ba. Sallallahu alaihi wasallam. Fadallaka biha wajhu wa jildahu, ya ce sai an ga mutum ya shafe fuskar sa da jikinsa gaba ɗaya. Wai za amarahum ibtadaru amrahu, ya ce idan na ga zai ba da oda, waye zai yi abu kaza, ya ce sai ga yana neman mai yi, amma sai ga mutane sun yi tururuwa sun tafi wajen yi, kowa so yake je yayi. Wai za ta wadda'a, idan na ga yayi alwala, kadu ya qatatiluna ala wudu'ihi, so suke su kashe junansu wajen shafar ruwan alwalan manzon Allah. Akwai ran da sahabbai manzon Allah a wannan tafiyan ne annabi ya alwala, annabi ya tafi da Ummu Salama, manzon Allah ya alwala, sai sahabbai suke ta fada akan ruwan alwalansa. Tana cikin dan bukkar da aka mata leko, tace kar ku manta da mamar ku dai, in ku dan shashafa ni ma ku dan lakato min, man dan shafa a jikina. Matar manzon Allah fa. Amma haka ma bayan ma jikinta ya taba jikin manzon Allah, ruwan alwalan ma wata fallaci ta san ta musamman ba za ta bari ba. Wallahi. Sallallahu alaihi wasallam. Wai za ta kallama hafadu aswatahum indahu. Idan manzo Allah yana magana to kowa yana sunkuyar da maganar sa ne ƙasa ƙasa. Shi sa Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce idan ku za ku yi magana gaban manzo Allah kada ku daga murya ku sama. Sannan kada ku dinga magana da shi yadda kuke magana da junan ku haka. In ka kalli manzo Allah kana magana da shi kamar da kake ga dan wanka haka, aikin da kai wa Allah na shekara 30 sai Allah ya rusa rana ɗaya. Annabi fa, idan kana so ka gane waye annabi sallallahu alaihi, in kana so ka gane waye manzon Allah, wallahi ka karanta Ashifa bi tarihi qul Mustafa al-Qadi Iyad.
Za ka gane waye manzon Allah, waye annabi. Za ka gane yana da wasu kususiya da dole dole ka sai ka girmama shi. Allah bai taɓa yin halitta ba kakkaf tun da kan annabi Adam har mutumin ƙarshe, Allah bai taɓa yin halitta irin manzon Allah ba. Allah babu. Shi yasa ya ce ana sayyidu walad Adam wala fakhrin. Yace ni ne shugaban yayan annabi Adam, ba alfahari nake ba. Allah ne wannan matsayi ne Ubangiji ya zaɓe ni ya bani. Kai da Allah ya yi ka cikin al'ummarsa, kai ma Allah ya zaɓe ka ne. Kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Eh ba duk wani abu da ka sani jin daɗi Allah sai da ya ba mu. Allah al'ummun da an haramta musu abubuwa da yawa. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja lil-ibadi wat-tayyibati min rizq qul hiya lil ladina amanu khalisatan fil hayatid dunya. Kaga duk wani kayan jin daɗi da morewa da alatu da fantamawa Allah ya ce na mumine ne gaba ɗaya gidan duniya. Da haka kai ma da Allah ya ka al'ummar sa wallahi ka more. Annabawa za su ga al'ummar manzon Allah ranar tashin kiyama su yi kwaɗayin ina ma a ce suna cikin al'ummar manzon Allah. Saboda kowane annabi a wajen mu zai nemi shaida. Annabi Dawud ya ce a isar da saƙon Allah, mutane su ce ƙarya ne ban ma san shi ba. A ce yanzu kai annabi Dawud waye zai ba da shaida kan kai? Sai ce al'ummar annabi Muhammad. Sai a kira ka fa, za a kira ka, a kira ka, a kira ka, a ce zo ka ba da shaida. A ce wani shaida? A ce wannan Dawud ne, annabi Dawud. Wannan fa a ce mutanensa ne. To sun ce bai zo ba. Sai ka ce wallahi tallahi Allah ya zo ya gaya musu kinji suka yi. Sai annabi Dawud ya je ta, sai mutane ce to kai kuma ina ka sani? Sai ka ce haba gashi Allah ya gaya wa ataina Dawuda zabura, Allah ya gaya mun ba annabi Dawuda zabura ya karanta mu kun kiji. Kowane annabi mu za mu zo mu ba da shaida a kansa, mu za mu yi free, mu za mu kwaci annabawa a rigimar da za su yi da al'ummar su a ranar kiyama. Kaga kinan ba karamar daraja Allah ya maka ba. Kar ka wulaƙanta kanka a matsayinka na al'ummar manzon Allah. Wallahi alazim kada ka rena kanka, kada ka kaskantar da kanka, kada ka tozarta kanka. Allah ya zaɓe ka, Allah ya maka daraja, ya maida ka mutum na sama. Shi yasa Allah yake cewa Allah ya karrama ka. A cikin karrama da ya dan adam ma kai naka na musamman ne. Wallahi alazim al'ummu da an haramta musu abubuwa da yawa, kai sai aka haramta maka tayyibat. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah ya ce duk daɗaɗa ku ci an ba ku dama, wannan halali ne gare ku. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, alhamdulillah. Sannan wa ma yahidduna ilaihi nazra ta'ziman lahu. Yace idan manzo Allah yana zaune, sahabbai suna zaune, ba sa sa ido a idan manzo Allah suna kallon shi. Sabon manzo Allah kansu a ƙasa. Idan fa sahabi yana so ya kalli manzo Allah fa sai dai saci kallo fa. Idan ya ji yanzu manzo Allah ya juya yana magana da wannan, to ku yan nan sai ku taking position. Eh, sai ku taking concept da wuri. Ku kalla gefe iya abin da daga kun ga zai juye ku sunkuya, su kuma sai su samu dama. Haka ake kallon annabi. Saboda baka isa ba, annabi yana kallon kana kallon sa, ba a yi wannan mutum babu shi. Duk wani sahabi zai sifanta maka manzo Allah ya saci kallon manzo Allah ne yake baka sifa. Amma ya sa idan ciki da manzo Allah ganin kallon uda cilla cilgana annabin tsohuwa, kai da annabi ba zai yi haka din ba. Allah ya masa wani haiba, wani kwarjini na musamman. Idan ya haɗa ido da kai sai ka ji tsigar jini gaba ɗaya ta zuba. Allah ba za ka iya ba ma. Duk tsayinka in ka zo ka tsaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ku yi daidai. Duk kibarka in ka tsaya gaban manzo Allah sai ga ya cika ka. Haka Allah ya yi shi kawai ta kowane waje kawai. In kai sirri ne kana zuwa gaban manzo Allah sai ga manzo Allah ya cib da kai. La ilaha illallah. Shi yasa ni kullun addu'a ta ina roƙon Allah, ina roƙon Allah, Allah ya nuna min shi a mafarki a duniya kafin je lahira an gan shi ido da ido. Wallahi ina wannan addu'a, ina so in gan shi. Allah, akwai da ta ganin shi a nan mafarki? Babu ba? Oh, ashe ba ni kadai ba ne. To Allah ya sa dukkan mu mu gan shi. Wallahi tun a duniya Allah ya sa mun kwanta mu yi mafarki mu gan shi. Ya mana albishir kyakkyawa, ya mana albishir da dada kafin mu je mu haɗu da shi ido da ido ya ce mai sa mu aljanna. Wa qad arada alaikum khattuhu khuttata rashidin faqbaluha. Yace kuma sannan ni fa wancan mutumin da ya zo a baya gaskiya ya kawo muku wani tsari dacece, ku karɓa. Abin da ya kada shi ne ku bar shi ya zo ya umarar ya fita ya tafi.
Gaskiya, saboda wayannan mutanen da suna tare da shi mutum 1500 nan 15. Allah, wannan 15 kuna kallon su, kar ku ga yawan kunnan, wallahi in ya ce su yi kun kura sawo kanku, wallahi sun kashe ku duka. A kansa ba abin da ba za su iya yi ba. Huwa allazi kaffa aydiyahum ankum. Za mu yi gaban nan. Allah shine wanda ya kare hannayen arna daga gare ku ya Muhammad. Walamma ra'a shababu Quraish at-ta'ishuna, su matasa na Qurayshawa wadda suke da kwaɗayin yaƙi. Ka san lokacin da aka samu saurayi zaka samu akwai zafin kai. Ko? Saurayi ba? Akwai zafin kai. Shi yasa ake so saurayi ake masa setin hamma da gyaran kafirito da nassosi. Kar kai kuskure ɗanka ya fara girma yayi laifi ka ce zaka dake shi. In ya kai matakin shekara sa 20 da maganan duka ka ƙyale ɗan uwa. Manyan mutane a ƙyale duka. Wallahi zaka je kana dukansa wata ran abun kunya ya faru. Ba abin da zai gyara shi yana wannan matakin sai ayoyi da hadisai. Kamai nasiha sai ya fi ji da ka ɗauki hannu kana dukan shi. In kana dukan yaro ya fara karewa, ka bari. In kana mare shi yana haka yana haka, yana sunkuyar da kai, kaga ya fara haka, ya fara haka, ka bari. Kun yarda? An jima zai tashi ya tsaya. Wallahi wata ran abin zai lalace. Allah, muna tafiya da malam baban su alfasin nan da daddare kamar 9:30. Ina wajen generator wutan street light nan na wajen dalan nan, wallahi muka ga wani yaro yayi haka da shi da wani tsoho. Tsohon yana cewa zan na maka tsohon kashi, yace ni ma zan na sabon kashi. Wai na cewa baban fa wallahi tsohon nawa kwaf ɗaya ba. Musa abu ya ɓaci ba. Yaro ya ɗau balas. Kaga mai yiwa yana dukan yaron da kaɗan da kaɗan ne har yaron ya fara retaliating back. Shi yasa addu'a zaka na yi. In yaron kai fara rashin ji kana addu'a. Inda ake karatu kana tura shi na jin wa'annan labarin wuta, labarin aljanna, biyayya ga iyaye, kaza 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 nan. Kai ma ka zo da shi ka mai nasiha, ka kula da waye abokanansa, wallahi yafi da ka ce zaka dinga dukansa, wallahi ba daidai ba ne. To da haka su ka san samari akwai zafin kai. Su wannan samarin makaɗin an zafin kai. Adamihuna ila alharb, wanda su kwaɗayi suke su gana yaƙi, so suna ji da ƙarfi. To bai da mata, bai da ɗa, me matsalarsa dan ya mutu? Dama kai ma damuwarka ba matanka da yaranka ba ne? To shi bai da mata, bai da yaro, yace bari ya je kundin bale ya mutu, bai da mata, bai da yaro, me matsalarsa? Ragbata za'amihim fi sulhi, su sai suka nuna gaskiya ba su ji ba su gamsu su ga an yi sulhu ba. Gaskiya kawai a je a haɗa jiki da jiki kawai ai yaƙi. Fakarru fi khutbatin tahulu bainahum wa bainas sulhi, sai suka ce to abin da sai suka koma gefe kamar sun tafi. Su samarin suka yi meeting, suka ce mun ga manyan mu suna su yi sulhu da annabi ko, to kusan me za mu mu tada yaƙin da za mu ɓata sulhun kawai, mu tada yaƙi. In aka wayi gari a ga mu muna yaƙi da annabi, ai dole manyan za su shigo mana ba. Kaga yanzu magana sulhu ta ɓaci ai. Suka ce haka za mu yi. Faqarraru an yakhruju laylan, da haka sai suka yi wani tsari tabbatacce cewa da daddare za su fita, wa yatasallalu ila ma'askal muslimin, su silale su shigo inda musulmi suka yada zango. Wa yahdisu ahdasan tashghul nar harbi, sai su dan tare ya mutsi ya mutsi irin kawai kamar su fara fada su biya tsakanin su, wane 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 musulmi ya zo, kawai sai afka musulmi, kawai sai a kashe wani, kawai sai musulmi su kawo hari, kawai su ma su taso, kaga yaki ya tashi. Wa fi'lan qad qamu bi tanfidh hadha al-qirar, malici kuma haka Allah ya tsara dama zai faru, malici hakan kuma suka tsara kuma suka yi ƙoƙarin tabbatar da wannan tsarin nasu. Faqad kharaja 70 aw 80 minhum laylan fahabatu min jabal Tan'im. Malici an samu samari zalla mutum 70 ko mutum 80 a cikin samarin nan suka sako ta dutsen Tan'im wanda ƙasar shi ne Hudaybiya. An faɗa baya, kana sakowa a jabal Tan'im ƙasar sa Hudaybiya, nan annabi yake. Wa hawalu tasal ila mu'askal muslimin, suka so su ratsa shiga camp din da musulmi suka yi camping, ghaira anna Muhammad bin Maslama, amma akwai sahabin manzo Allah Muhammad bin Maslama qa'id al-haras taqalahum jami'an. Shi wannan shine jagoran masu gadin. Ai ba zai yi ku zo ku yi camping ba za ku bar wanda suke gadin ku bai.
To da haka manzo Allah suna nan sai aka sa wasu suka babbazo haka a cikin daji suna gadi. To shi kuma shi wannan kwamandan gaba ɗaya ay taqalahum jami'an, gaba ɗayan su ya kama sai daure su. Eh? Na'am? Ai wanda suke gadin annabi, wanda suke gadin sun fi mutum 70 din yawa. Eh mana masu gadin ba? Wannan 15 din an samu mutum sama da 500 suna gadi. Za su kawo su mana. Kaga ba shi akwai tsohon kashin fa. Akwai aiki tsohon kashi. Eh mana. Wa ragbatan fi sulhi atlaqa sarahihim. Annabi gaba ɗaya ya kama su. Da aka zo da safe aka tada maganar sulhu. Dan annabi ya tabbatar da cewa ba faɗa ya zo yi ba. Kuma Allah ya ce was sulhu khair. Sulhu alkhair ne. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wallahi sulhu gaba ɗayan shi alkhairi ne. Babu inda sulhu ya taba zama ba alkhairi ba, sai dai sulhun da ba sulhun da ya dace ba. Amma sulhu kullum alkhairi ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wayannan da aka kama aka daure gaba ɗaya, annabi ya ce gaba ɗaya ku ba su. Ai bayi ne. Manzo Allah ya ce duk ku ba su, mun ƙyale su. Wa afa anhum, annabi ya ce mun yafe musu ma. Wa fi dhalika anzalallah, game da wani Allah ya saukar da huwa allazi kaffa aydiyahum ankum. Allah shine ya kame hannayensu daga afka muku. Wa aydiyakum anhum, Allah ne kame hannayenku daga kashe su su wayannan yaran. Da yan tsautsayi ya sa Muhammad bin Maslama ya kashe sa wannan daren, yaƙi ya tashi ko bai tashi ba? Bi batni Makka, Allah ya ce a cikin kwarin garin Makka, min bari an azfarakum alaihim, bayan Allah ya ba ku iko a kansu, amma Allah sai ya katange ku, ya hana ku taba wani, ballantana yaƙi ya tashi. Sulhun nan alkhairi ne, za mu ji amfanin sulhun idan muka zo Fathu Makka insha Allah ta'ala gaba kaɗan. Allah ya sa muna dacewa. Za mu tashi gabar Usman bin Affan safir ila Quraysh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Usman bin Affan ya je samu Qurayshawa a tattauna. A nan ne kuma yaƙin ya kusa tashi, nan ma Allah ya takaita saboda sulhu alkhairi ne. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum.